Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin Al-Mughni ya kawo wata magana da yake magana akan wanke fuska. Sai ce wai shin gemu yana cikin fuska ko baya ciki? In yana ciki to dole sai an wanke shi ko ba dole sai an wanke ba? Ai mun ce fuska daga nan zuwa nan ba? To shikenan, yanzu inda na in ba ni da gemu haɓa ta ake gani, kaga shikenan babu damuwa. Kawai dama zan wanke haɓar, na san dole tana kai na wanke haɓar, right? Inda gemu to yanzu gemun sai na wanke shi kenan, wanke fuska ta ke tabbatuwa ko ba sai na wanke shi ba? Ibn Qudama yake cewa anna lihiyata in kanat khafifa tasifu al-bashara, ita gemu in ya zanto bata da yawa ana iya ganin fata daga wajen gemu, wajaba ghaslu batinuha, to wajibi sai ka wanke har fata tunda ana ganin fatar. In dai an ga fata to yanzu fata tana cikin me? Fuska. Kuna gane ha? In dai ana ganin fatar gemun naka, saboda gemun naka bai da yawa ana ma hango fatar, to yanzu fatar na cikin fuska. Wa in kanat kasifa lam yajib ghaslu ma tahtaha, idan kuma ya zama gemun naka mai yawa ne ba a ganin fatar da ke ƙasan gemu, to bai zama wajibi sai ka wanke fatar ba. Wa yustahabu taqliluha, yanzu kawai abin da aka so mustahabbi ne idan ka zo kan wannan gemu mai yawan sai ka sa ruwa ka tsefe gemun, ka tsefe gemun, ka tsefe gemun. A wannan an rawaito daga Manzon sallallahu alaihi wasallam cewa yana tsefe gemunsa. Hakan na rawaito daga Ibn Umar da Ibn Abbas da Al-Hasan ibn Ali da kuma Anas da Abi Laila da Ata ibn Sa'ib, duka suna tsefe gemun su suna alwala, tunda gemun suna da yawa su sa ruwa su tsefe. Ata ibn Sa'ib yake cewa qala Ishaq idza taraka, ya ce Ishaq idan mutum ya bar takhlilul lihiya amidan, mutum ne yana alwala sai bar tsefe gemun sa da gangan, yaki tsefe gemun sa mai yawa kuma ya alwala haka, ya ce adal wudu, ya ce dolen dole sabunta alwalar shi, alwalar ba ta yi ba. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yukhalli hatahu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsefe gemun sa. Wannan magana da yake yi Usman bin Affan ya rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisi na cikin Jami'ar Tirmidhi hadisi na 31. Imam Tirmidhi ya ce hadha hadisun hasanun sahih, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce. Kaga sai ya ce to shi a fahimtar sa dole ne sai ka tsefe gemu mai yawa, in baka tsefe gemu mai yawa ba Allah ba ta yi ba. Akwai a ruwayar da Hassan ibn Bilal ya rawaito daga Ammar ibn Yasir, tana cikin Ibn Majah hadisi na 429, tana cikin Jami'ar Tirmidhi hadisi na 29. Yake cewa Ammar ibn Yasir ya ce ya Hassan ibn Bilal ya ce ya ra'aitu Ammar ibn Yasir, ya ce na da ido na na ga Ammar ibn Yasir sahabin manzon Allah ya tawadda yana yin alwala, fa khallala lihiyatahu, sai na ga yana tsefe gemun sa. Fa qila la, sai aka ce Ammar ibn Yasir aw qala, ko kuma nace masa atukhallilu lihiyataka Ammar ibn Yasir, kana ala kuma kana tsefe gemun ka? Qala ya ce wa ma yamna'uni, ya ce to me zai hana ni gemu, hana tsefe gemu na? Wal qara'aitu rasulullahi yukhallilu lihiyatahu, ya ce ai da idona ba labari akan ba, na ga manzo Allah yana tsefe gemun sa yana alwala. Mubarak Furi a cikin Tuhfatul Ahwazi sharhin Sunan Tirmizi a mujallal na farko shafi na 85 ya ce wal hadith yadullu ala mashru'iyyati takhlil lihiyati fil wudu'i, ya ce wannan hadisi yana nuna mana shar'anci ne, shari'a ne in kai alwala ka tsefe gemunka. Ash-Shawkani a cikin al-Awtar mujallal na farko shafi na 98 inda yake sharhin hadisi na 176, hadisin ma na cikin Muslim hadisi na 300 832, An-Nasa'i ya rawaito shi a cikin Sunan hadisi 147, Ibn Majah ya rawaito shi hadisi 283, Imam Ahmad a cikin Musnad hadisi na 16571. Amru bin Abasa ya ce qultu ya Rasulullah hadithni anil wudu, ya ce nace ya ma'aikin Allah gaya min mana yadda zan yi alwala. Faqala annabi sai ya ce ma minkum min rajulin, manzo ce ba za a samu wani mutum a cikin ku ba yuqarribu wudu'ahu, wanda zai kusanto da ruwan alwalarsa, fayatamadmad, ya kurkuri baki, wa yastanshiq, ya shaƙi ruwa, fayastanthir, ya face ruwan, illa kharat khataya fihi, manzo ce face da zunubin bakinsa gaba ɗaya ya zube, wa khayashi mahu, da kuma zunubin hancinsa gaba ɗaya ya zube, ma alma'i, tare da ruwan da ya zuba daga bakinsa ko daga hancinsa. Thumma idza ghasala wajhahu, manzo ya ce sannan kuma idan mutum ya wanke fuskarsa ma haka, kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi da ya wanke fuska, illa kharat khataya wajhahu, Face sai ya zubar da zunuban fuskarsa, min atrafi lihiyatihi ma'al ma'i. Zunuban za su fita ne daga ƙarshen gemunsa tare da wanda yake sauka daga gemunsa. Malam, ka fahimci ruwayan nan? In dai har manzo Allah ya ce zunubin fuskarka yana zubewa ne daga sassan ƙarshen gemunka da ruwan da yake zuba daga gemunka. Shi yasa ma ga manzo Allah ya ce thumma iza ghasala wajhahu, idan mutum ya wanke fuskarsa kama amarahu Allah, kamar da Allah ya umarce shi, illa kharat khatayahu, face zunuban shi sun zube, illa kharat khataya wajhahu, face zunuban fuskarsa sun zube, min atrafi lihiyatihi, daga sassan gemunsa, ma'al ma'i, tare da ruwan da yake sauka daga gemunsa. Wannan yake nuna maka kenan a lokacin da kake wanke fuska gemu na ciki baya ciki. Zan zo in yi magana akan wannan hadisin, na zo ƙarshen wannan hadisin cewa rufe lahu ma taqaddama min.